Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har ya ciro wayar sai ya mayar zai fice. Ki shirya mu je shopping anjima, kuma ki yi shiga ta mutunci. Dan tare da matan abokanai na za mu je. Ya ce tare da fitowa ɗakinta, wanda ta biyo shi tana kuka. Ganin hakan ya sa shi rugawa ya faɗa ɗakinsa, ya sanya mukulli. Buga ƙofar ta yi sau biyu, sai kuma ta fasa ta koma ciki don ta shirya tare da ɗaukar alƙawarin sai ya ba ta wayarta. Bayan ta shirya ya fito suka tafi, ganin ya haɗa fuska ya sa ta kasa tambayarsa. Da suka shiga cikin mall ɗin, kowa ya fara ɗaukar abin da yake so. Ajmal kallon ta ya yi da ta yi zuru tana kallon gurin tare da tunanin abin da za ta ɗauka. Don ita komai na gurin tana so, ga shi da maƙoƙo. Ta san cewa ba zai yi mata siyayyar girma ba. Ganin da mazajensu suke ɗauka tare da duba abin da za su ɗauka a tare, ya sa shi binta a baya yana ɗan duba abu. Ki ɗauki abin da kike so, sannan ki yi na hankali. Don ni ba almubazzari ba ne, ina da abin yi da kuɗina. Ta ji muryarsa yana faɗin hakan. Ai ni tunanina ba zan ɗauki komai ba, don na san abin da zan ɗauka sam ba za ka iya biya ba. Ta ce masa cikin ɓacin rai. Kin dai san ba matsiyaci ba ne, kawai dai ba na son wulaƙanta kuɗi ne, don na san zafinsu. Wannan dalilin ya sa na hutashe ka. Ta ce tare da neman guri ta zauna. A ransa ya gane ta raina abin da za ta siya ne ya sa take son ta ba shi kunya, don haka bari ya ƙure ta. Ki ɗauki duk abin da kike so, kin ci arzikin wannan rana da wacce ta turo ki. In dai zan siya, ni ban damu ba, ko arzikin 'yan matanka zan ci. Ta ce tare da miƙewa ta shiga jirar kaya, wanda yake binta da kallon mamaki. Ke, gidan uban wa za ki da waɗannan kayan? Ya tambaye ta ganin siyayyar nata hauka ne ba na ƙarewa ba ne, kuma duk abin da ta ɗauka biyu take ɗauka. Wannan ɗan kayan nawa ne ni? Nawa ne fa ni da Ummu. Kamar ya ce ta mayar da kayan, sai ya ga za ta raina shi. Shi kuma so yake yi ya fara burge ta, musamman da Irfan ya ce masa tunda ya gane tana son kuɗi ya sakar mata su. Kallon kayan yayi yana mamakin duk abin da ta siya sai ta saka da na Ummu. Ummu ko mahaifiyarta ce ai sai haka. Bai ƙara ce mata komai ba har ta gama jirar kayan, wanda da biyu ta yi, sannan ta je gurin biya. Zare ido ya yi jin maƙudan kuɗin. Ya fara duba kayan, har da kayan baby ta siya a cewar ta tsarabar Mushirat. Siyayyar kayan baby ya sa shi biyan kuɗin ba tare da ya niyya ba. A karon farko ta kalle shi tsaf cikin mamakinsa. Shi ma ita yake kallo yana jin kamar ya kwaɗa mata mari na asarar kuɗin da ta yi masa. Na gode ya Ajmal, ta ce masa cikin tsananin murna da farin ciki. Godiyar me za ki yi mini? Ba don ke na yi ba, saboda mom ce da ta damu da ki zama mutuniyar kirki. Allah ya sa dai ba a gurin mom ɗin kake karɓar kuɗi ba, don ba ka da zuciyar irin wannan kyautar. Takaici ya cika shi sosai don ya gama fahimtar ta gama fasalta shi da siffa guda uku. Ɗan takura wanda bai san rayuwar boko ba, da kuma matsolanci. Wataƙila hakan. Ya ba ta amsa tare da fara tafiya, ganin hakan ya sa ta bi bayansa da sauri tana fara'a. Sai da suka zo za su fita idanunta suka hango mata wata riga mai tsananin kyau, doguwa ce iya gwiwa. Da sauri ta isa ga rigar tare da kiran sunan shi. Don Allah ya Ajmal, in ɗauki wannan? Ta ce masa cikin marairaice fuska. Mamakin rashin godiyar Allah nata ya kama shi. Duk abin da na yi miki baki gode ba, kina da kuɗi ki siya. Ya ce mata zai fita. Da sauri ta kama rigarsa tare da marairaice fuska tana dariya ƙasa-ƙasa. Please, ka ji don Allah. Ta ce muryarta a sanyaye. Tsayawa yana kallon ta yadda ta ɗan saki da shi. Wato ita a rayuwarta sai tana morar ka za ka samu hankalinta. Ya yi ma kansa tambayar cikin mamaki. Ɗaga mata kai ya yi, wanda ta yi murna tare da ƙara masa godiya, ta ciro rigar suka koma don su biya. A kan hanya ya bata wayarta, tana dawowa gida ta yi wanka ta saka rigar, ta yi mata kyau sosai. Ya Ajmal, ya ka ga rigar nan? Ta yi kyau sosai ko? Gobe zan kira mom ta bani kuɗi na koma, domin gaskiya kayansu sun yi mini sosai. Ta ce tare da riƙe ƙugu ta tsaya a gabansa. Ajmal da hankalinsa na kan wayarsa yana duba venue da za su yi wa'azi, wanda iya maza ne kawai.
Kamar ba zai ɗago ba sai kuma ya ɗago. Gabansa ne ya faɗi sosai har sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi sakamakon ganin jikin da yake rainawa. Yana sa shi wani irin feelings mai girma. Kallon fatar jikinta ya yi wanda saboda tsabar sheƙi har wani zara-zaran gashi suka kwanta a jikinsa. Bai yi mamakin abin da ta ce ba don sam ba ta kunyar jikinta. Dama kullum cikin ƙananan kaya take sakawa wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya fi tsana a jikinta. Ba su yi kyau ba, na san da matar kirki ta saka sai ya fi haka kyau. Ya ce tare da mayar da hankalinsa kan wayarsa, zuciyarsa na bugawa. Gobe in muka je sai a siya mata nata. Na ga akwai na masu jiki, amma ni dai na san sun yi kyau sosai. Ta ce tare da zama a gefensa. Kamar yadda hankalinsa ke kan wayarsa, ita ma ta maida nata. Amma hotuna take kallo kayan da ta ɗauka ba tare da ta lura da SIM card ɗinta da ya cire ba. Sai ya tsinci kansa da kasa danna wayar, yana ta satar kallonta da hankalinta ke kan wayar. Duk juyawar da za ta yi sai sun haɗa ido. Ganin hakan ya sa ta miƙe za ta shige cikin ɗakinta. Idan kayan sun yi miki kyau, gobe sai mu koma ki ƙara wasu. Sannan ki zaɓar wa matar kirki. Ta tsinci muryarsa yana faɗin hakan ba tare da ya kalle ta ba. Da gaske kake, ya Ajmal? Ta yi masa tambayar tare da dawowa ta zauna. Ƙarya zan yi miki? Ko kin ɗauka ba zan iya ba ne saboda baki ɗauke ni mutumin kirki ba? Sosa kanta ta yi tare da kallon shi tana murmushi, Allah ya kai mu goben. Sai na ɗauka har da Ummu. Ta shige ɗakinta tana murna don ita bata ɗauka yana da wannan kirkin ba. Sai kuma ta fara tunanin ko dai kuɗin mum yake ci wanda ta saka a ranta sai ta tambaye ta. Da sauri ya kalle ta amma har ta ɓulle. Wato in bai yi wasa ba sai ta mayar da kuɗinsa na baitulmali. A daren bayan ta yi wanka ta kwanta ta ɗauki wayarta, mamaki ƙwarai ya kama ta. Ganin kamar an canza mata layuka. Take ta fahimci hakan bayan ta ga babu lambar kowa daga nashi shi shi kaɗai. Da sauri ta miƙe za ta je gurin sa har ta fara hawaye. Dama ya san za ta gani ta zo. Kan me za ka canza min layuka na? Saboda ba ki da sirri, kin haɗa ni faɗa da matata har sai da na ɗauki tsawon lokaci gurin yi mata bayani. Ya ba ta amsa tare da ƙarasowa ɗakin ya kashe fitilar zai kwanta. Ba zan ba ki wayarki ba har sai ranar da muka koma Najeriya, don haka kar ma ki ɓata lokacinki. Ya ce mata tare da kwanciyar shi ba tare da ya damu da kukan da take masa ba. Ganin bai kula ta ba ya sa ta kwana kan kujera, wanda sai da ya ga ta yi bacci ya ɗauke ta cak ya haɗa ta da jikinsa, tana ta mutsu-mutsu bai kula ta ba. Ya yi kwanciyarsa har ta gaji ta daina. A haka har suka share sati ɗaya tun tana boron kwana har ta gaji ta daina, musamman da ya koma da ita suka yi ta siyo kaya sosai wanda ya biya ba tare da ya yi ƙorafi ba. Ajmal ya canza mata matuƙa da abubuwa sosai, domin a da ko dariya take ya ganta zai ɗaure, amma yanzu wani shirmen in ta sai ya yi ta dariya. Sannan yana saki da ita da son yi mata magana, ita ce take ɗari-ɗari da shi. Abin da ya fi ƙara mata mamaki a lamarinsa, kallonsa da take yi mutum bagidaje, ashe ba haka ba ne. Saboda yana fita da ita yawo sosai, ya kai ta wurare, har yana ɗaukar ta hotuna a wayarta. Ya ɗan saki sam baya hantarar ta da zaginta, sai kallon da yake mata wanda shi ya fi takura ta. Karɓar layin da bai wani dame ta ba don ta haddace lambar Huzaifa a kanta, suna waya da shi. Mushrat ce dai ba sa waya, don ya rantse in har ta kira ta sai ya karɓe wayar kuma ba zai ƙara kai ta wani guri ba. Wannan dalilin ya sa bata takura wajen neman layinta ba, ta bari in ta dawo sai ta sanar mata da abin da ya faru. Tun tafiyarsa hankalin Mushrat bai kwanta ba. Wannan dalilin ya sa kullum take kiranta babu dare babu rana, take ƙara mata kashedin kar ta yarda ta kusanta kanta da shi. A lokacin da ta kira ta layinta a kulle, hankalinta ya tashi sosai. Ganin kwana biyu bata same ta ba ta yanke shawarar tuntuɓarsa. Ni ko baby lafiya lau da wayar Janna ina ta kiranta amma bana samun ta. Ta yi masa tambayar cikin damuwa. Okay. Kin ga ni ban sani ba kuwa saboda na ji tana waya, amma ki bari yanzu zan tambaye ta, kin san halinta, ni tunda muka zo ba ban ƙara sa ta a idanuna ba. Hankalinta ya ɗan kwanta jin abin da ya ce, kar dai yawo take yi a Saudiyyar. Na shiga uku, na haɗo ka da 'yar mutane. Oho, ina zan sani duk abin da ya faru damuwarki, ai sai da na gaya miki da kar ta zo. Ya ce tare da miƙewa yana faɗin bari na tambaye ta. Kashe wayar ya zuwa can ya kira. Layinta ya samu matsala amma ta ce za ta kira ki. Na ba ta lambar ki. Girman kai ya hana ta tambaye ni.
Ajiyar zuciya ta saki don har ta damu saboda sai da suka tafi take ganin bai kamata ta amince su tafi ba. Da ma ta haƙura, da duka abin ba zai zama haka ba. Bayan sun gama wayar ta ijiye wayar tana jin yadda kanta ke sarawa domin ta nemi ya bata lambar Janna ya ce mata ba shi da ita amma zai karɓo. Wanda har suka gama wayar bai ƙara maganar ba. Tana wannan halin ta ji sallamar Anty Bilki, da sauri ta miƙe tare da ƙarasawa falon. Ta zauna a hankali tana cije baki. Sannu. Wannan ciki yana sa ki kumburi, Mushrat. Allah dai ya raba lafiya. Ta ce tare da matsa ƙafafunta da har lotsawa yake yi. Yarinyar nan har da kishi na hauka da ta sanya a lamarinta. Ga shi wawiya, sai ta je ta yi abu ya zamar mata da na sani. Yanzu wai amaryarta ta biya suka tafi da mijin wa'azin har Saudiya don kwaɗayin abin da za a samu. Salati Anty Bilki ta saka, yau ga shashashar banza, me kike nema kika rasa, Mushrat? Ba gara ya haƙura da zuwan ba saboda baki san keɓewar tasu me zai haifar ba? Sai na ce kin tura kishiyarki yawon amarci da mijinki. Don Allah ku daina ce mana haka domin na san ba zai taɓa aikata hakan ba. Mijina yana da amana kuma sam hankalin shi ba shi akan yarinyar saboda ba ku ga darin da muka yi da shi ba kafin ya amince ba. Iya, ai kin san da yake waliyi ne shi, dole ki ce haka. Wane namijin za ki haɗa da mace har ki tabbatar da yardarsa? Matarsa ce fa kuma ‘yar uwarsa ta jini. Kuka ta saka sosai har da share hawaye, to yanzu na ce masa su dawo? Ni wallahi na shiga tsananin ruɗani. Da na sani nake yi saboda sam kwana 2 ba na samun wayarsa. Wai an ƙulle mata layi kuma bai bata namba ta ba. Shi kenan aikin gama ya gama, sai ki shirya zama da kishiya don kin yi sanadin shiryuwarsu da kanki. Wallahi bai isa ba. Dan zan iya yin komai na raba su, boka ne kawai ba zan bi ba, na ɓata tauhidina. Ke kika sani, shashashar banza. Ki yi abu ya dame ki, uban wa ya hana ki nemi shawara? Mahaifiyarta ta ce tare da miƙewa ta fice zuciyarta na ƙuna na wautar da ta yi. Ke, ni fa ina ganin mijinki shi ya yi amfani da damar da ba za ki iya zuwa ba. Ya gaya miki dole tafiyar sai da mace don ki amince ya sami keɓewa da ita. Tunda nan kika saka masa ido, nan kin saka masa ido ga kuma ƙanwarsa da kakarsa. Jikinta ne ya yi sanyi tare da tunanin anya Zauji zai iya haka? Tunawa da kuskuren sunanta da ya kira a maimakon nata ya sa kanta ya ɗauki zafi. Har ta ji ɗan cikinta ya murɗa kamar zai fito. Na shiga uku, in kuwa haka ne Zauji ya munafunce ni. Ta ce cikin muryar kuka. Ganin yadda ta tada hankalinta ya sa ta fara rarrashinta wanda kamar ƙara mata famfon take yi. Ba ta samu nutsuwa ba sai da ta shiga ɗaki ta kira shi, a lokacin yana tsaka da wa'azi. Ganin kiran da take masa ya sa shi gane sam babu lafiya. Dama ya kusan gamawa sai ya addu'a aka tashi. Guri ya samu ya kira ta don ya ɗauka ko jikinta ne. Zauji, hankalina ya kasa kwanciya da tafiyar ku. Ka turo Janna ta dawo gida don na fara zargin rashin kirana. Maganar ta ba shi mamaki ƙwarai har ya juya ya kalli Janna da take gefe tana jiran ya kammala wayar. Sai murmushi take yi tana wasa da fulawar da ke shuke a inda ta tsaya. A ransa cewa ya yi kin makaro, amma a fili sai ya haɗiye rai kamar tana ganin shi. Wai me ke damun ki, Mushrat? Kina son na yi asarar yaro na? Shi yasa kike tada hankalinki ko? Zuciyata ta kasa natsuwa, haka kawai nake jin da na sanin tura kun da na yi. Ki cire komai a ranki kuma ki nutsu ki kwantar da hankalinki domin 'yar ƙanƙanuwar yarinya bata isa ta sace zuciyata ba. Ni naki ne ke kaɗai, saura kwana 5 mu dawo, ki kwantar da hankalinki kin ji? Zan kira ki in na koma gida. Ya ce tare da kashe wayar ba tare da ya ji me ta ce ba, yana murmushin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. A mota direba yana tuƙa su yana satar kallonta da hankalinta ke kan hanya. Idanu ya zuba mata yana jin yadda zuciyarsa ke fama da ɗawainiyar ƙaunarta da santa. Sam baya jin akwai abin da zai iya raba su, burinsa shine ya saka mata mahaukacin ƙaunarsa da zai sa ta manta wannan ɗan iskan da yake jin ba shi da maƙiyi kamar sa. Bayan ya gama wannan yaƙin sai ya fara na saita zaman matarsa a gidansa, domin baya tunanin zai iya rabuwa da kowacce a cikinsu, kowa da matsayinta. Musharat yana son ta don kyawawan halayenta da addininta da yadda take kula da shi. Ita kuma yana ƙaunarta don Allah ya saka mishi ƙaunarta ba tare da wani kyawu na halitta ko sura da take da shi ba. Da suka shiga cikin hotel ɗin kowa ɗakinsa ya nufa. Bayan sun koma shopping mall ɗin ta yi musu siyayyar sannan suka dawo gida.
Ajmal ya dawo da wuri dan ƙarfe 7 na safe ya fita ya dawo 11. Ganin ba shi da abin da zai yi ya sa ta shirya cewar za su fita. Ta yi wanka ta yi gayu ta shirya ta yi kyau abinta. Ba ta san inda za su je ba amma ba ta tambaye shi ba domin yanzu ta ɗan rage tsanar shi kuma tana sakin jiki da shi kaɗan. Duba ga yadda shi ma ya canza mata. Matuƙar mamaki ya kama ta lokacin da suka isa bakin ruwa. Ka ce za mu fita kuma na ga ka kawo ni nan. Ta yi masa tambaya tana kallon ruwan cikin sha'awa. I, na kawo ki ki gani. Kasancewar shi ne ruwa mafi girma a ƙasar. Ko ban yi miki abin kirki ba? Kin san ni ko da yaushe mutumin banza kike ɗauka ta, ban san wayewa ba. Murmushi ta yi ganin yadda ya yi maganar a kuɓule. Laifinka ne ai ko da yaushe ka yi ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.